Abubuwa za su ƙara kuɗi.
Kayan masarufi.
Kayan masarufi za su ƙara kuɗi. Mai da zaka je ka sha a gidan mai, mai gidan mai ya biya wannan harajin. Kana tunanin zai baka ne a cikin riban shi zai biya? Cikin kuɗinka, ai dama shi lissafin kasuwanci.
To wai ina maganan cewa bai shafi talaka ba, wanda gashi yanzu a cikin bayanan ka mun gane cewa kamar kila zai iya shafa talaka.
Shi yasa muke cewa masu yin dokan su kansu ba su fahimci dokar ba. Kamun su yi ta.
O kai ma kana cikin masu wannan fahimtar?
Kwarai da gaske, ɗari bisa ɗari.
Dalili? Dalili?
Dalili shine inda sun fahimce ta, za su daina ma talaka ƙarya cewa dokan ba zai shafe shi ba. Za su daina yaudarar talaka cewa masu kuɗi zai shafa. In dokar ya samu ya shafi masu kuɗi, kai talaka zai ƙyale ka ne?
Kwamar Usman, wato abin da ke so mu tsaya mu ma 'yan Najeriya bayani shine a baya kamar yadda aka nuna an ce kuɗin da bai kai 800,000 ba, ko kuma ga wanda ya haura daga baya, in ya haura ko da naira kaza ne ya haura, daga nan za a fara lissafi. To wai ta yaya za a cire wannan harajin a shekara koko a watanni ne, koko ya gwamnati za ta yi ta amfana da waɗannan kuɗin da mutum ya ajiye a banki a ce an cire waɗannan adadin kaso kamar yadda aka lissafa?
Ai cewa aka in baka biya ba, gwamnati za ta iya cirewa da ƙarfi.
Ita doka abin da ta faɗi kenan.
Doka ta ba da dama.
Kuma an yarda da ita yanzu wannan dokan?
Doka an riga an sanya mata hannu.
Kuma har sun yi na'am da ita 'yan majalisa.
Kwarai da gaske. Ai sun ma zo suna lallaba mu, shine suke kallon talaka suna yaudarar cewa ai dokar ba za ta yi aiki a kan shi ba. Dokar ba za ta yi aiki a kan shi ba. Malam Najib, shekarar nan da za mu shiga, shekara ta 2026, mutane dole ne su dawo su yi tsam cikin natsuwarsu. Duk wanda zai Akwai sabon lissafi.
Akwai sabon lissafi.
Duk wani wanda zai sama kuɗi a cikin account ɗin asusun ajiyarka, ya faɗi cewa kuɗin me zan sanya ma. In na ajiya ne, ya ce safe keeping ko kuma ya ce kaza da sauransu. In kuɗin adashi ne, ya ce kuɗin adashi ne. Saboda a bambance tsakanin aya da tsakuwa.
Wai aikin tantancewa yanzu shine yanzu abin da ke gaban mutane.
Dole ka tantance. Dole In ba haka ba, za ka zo kana zaune a kawo ma takarda ko barin gaya ma wani abu ma da dokar ta ce.
In ba haka ba.
In ma ba ka yi reporting, ba ka biya haraji yadda ya kamata ba, abin da dokar ya ce shine za a kama ka, za ka fara biyan tara na naira 100,000.
Kafin asalin
Tashin farko, kamun ma a lissafin dokan an Za ka biya 100,000 penalty.
Harajin da ya kamata ka biya.
Ɗaya kenan. Duk wata, misali yanzu wannan watan ya kamata ka yi remitting, baka yi ba, ka ba da kuɗin.
Ka shigar da kuɗin.
Ka shigar da kuɗin, ka yi reporting cewa ga harajin.
Tunda an ce kai da kanka zaka je kai.
Baka yi ba, 100,000. Sai kai wata mai zuwa ba a neme ka ba, baka je ba, 50,000. 150 kenan. To duk bayan duk wata da ya ƙaru 50,000 ne. Bayan 100,000 initial na watan farko Na saɓawan da kai.
Na saɓon da kai. Saɓawa wannan dokan da kai.
Da kai, 100,000. Duk wani wata bayan wannan watan farkon da za a lissafa, 50,000. Sannan za a dawo a yi lissafin ita kanta harajin, ka biya, kuma ka biya penalty na wannan lokacin da ka bata.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara,
Shahara,